Al'ajabi kuma abin mamaki ya ba wa mutane da yawa mamaki yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka bashi shugaban jam'iyya na duk duniya gabaki ɗaya. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mamakin yadda aka bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje mukamin nan. Sule Garo shi kuma ana nan ana jita-jitan za a bashi wani babban mukami a cikin jam'iyyar APC, wato kujerar Bola Ahmed Tinubu. Yadda mutane suka yi mamakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi kujerar da wato Bola Ahmed Tinubu ya bashi hannu biyu. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya kirawo taron mitin a gidansa, wato a inda ya koma yanzu da zama, yayin da yake cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wannan mukamin da aka bashi ya riƙe shi hannu biyu saboda kai ya sake wasa da shi. Mutane da yawa suna neman wannan mukami ba a basu ba, kaka kare aka ba wannan mukami. Da aka riƙe wannan mukami hannu biyu, karka ce za ka yi wasa da shi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi godiya ga Bola Ahmed Tinubu da ya bashi wannan mukamin. Yayin da wato Sule Garo shi ma yana neman wata kujerar da za a raba shi domin shi ma ya ci gaba da gudanar da aikinsa. Saboda tenuwar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta gama. Ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu akai-akai. Janar Muhammadu Buhari kuwa ya fito ya yi magana akan kujerar da aka ba wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bola Ahmed Tinubu kuwa ya yi rantsuwa ga mutane kuma ya ce in Allah ya zai gudanar da mulkinsa. Yadda mutane suke shan wahala a hannun gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanzu kuma ta dawo shan wahala akan kujerar Bola Ahmed Tinubu. Yayin da Bola Ahmed Tinubu ya mai da mai lita ɗaya 600 wato da bakwai. Shi kuma mulkin Janar Muhammadu Buhari wajen 400 ne da wani abin, amma duk da haka mutane suna cewa ya yi tsada. Yanzu kuma ya suka ji da kuwa suka ji Janar Muhammadu Buhari ya sauka da kan mulki, shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya karɓa ya fara gasa mutane. Mutane suna addu'a Allah ya sa shi ne zai zama shugaba adali mai tausaya talakawa, ba sannan shi ne mai musguna talakawa ba. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.